Mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu ba lokacin saɓani ba ne tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a, lokacin saɓani ya riga ya wuce. Babban abun da ake buƙata ga Ahlus Sunna wal Jama'a ko ina, wallahi shine mu haɗa kanmu. Yanzu misali mu a nan jihar Sokoto, da a ce bayyan mallamai guda uku, gaggan mallamai guda uku na jihar Sokoto, makarantunsu za su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wallahi da sai an samu na ta'ish. Ina fata jama'a kun fahimta. Don haka daga cikin illar 'yan tatsine shine rarraba al'umma da kuma kawo tashwishi a cikin addini. Duk inda ake addini ƙoƙarin suka su tayar da ƙura, su tayar da ƙura. Yanzu yawmun rasulun da suka ce za su yi a Kano, wallahi mu fahimtar mu wani rikici ne suke son ya barke a cikin garin Kano. Wallahi kawai shi ne sun yi inviting ɗin mutum nawa? Miliyan 1, miliyan 1. Yanzu da ake cikin halin da Alkarmawi ya zagi manzon Allah, Alkarmawi yawa manzon Allah zanga-zanga, ana cikin halin da Kano ba ta da lafiya, kuma wai a ce a tara al'umma wai a jihar Kano wai da sunan wai Muhammadawa masoya manzo. Mai girma Gwamna Abba Gida Gida, sun akai a tarwatsa al'ummar Kano. Mu arewa nan, mu arewa ba mu da inda ya kai mu da Kano. Cibiya ce ta ilimi kuma cibiya ce ta bi ta kasuwanci. Idan aka waye gari Kano rashin insecurity ya shiga Kano, dukiyoyin al'umma an sarautar da su, to wallahi mu sai mu ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai na ga ɗazu sun yi magana cewa sun daga bukin sai kuma wani lokaci, ba fasawa an kai ba. To da ku daga da ku daga, mu gare mu wasu guda. Amma dai ku sani, security ku sani, wani bala'i ne da musiwa ake so a haddasa a cikin garin Kano. Wane ne ya yi creating yawmun rasuli? Shi ne wa? Shi ne wancan dabugin ɗan Katsina. Shi ba Yahudawa suna son su yi aiki da shi ne don a ga bayan al'ummar musulmai. Shi ɗaya na babban hadafinsa, so ya kai ya halaka al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Mala ya ci gaba da cewa li'annahum yuza'zi'una aqidatal muslimina, su 'yan tatsine suna ƙoƙarin su girgiza aqidar musulmai, wa yuzhiruna al-islama, su bayyanar da musulunci kadirin naqisin, kamar addini wanda tawayayye. Addini kuma ba tawayayye ba ne, addini kammalalle ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce al-yawma, a yau, akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku addinin musulunci ya kasance addini a gare ku. Ina fata jama'a kun fahimta. To su kuma suna son su nuna cewa wai addinin ma bai cika ba, addinin musulunci ma yana da tawaya. Ina fata jama'a kun fahimta. Don haka wajibi ne ɗalibai na sunna wallahi su tashi tsaye wajen zara takobi a ji a yi karatu. In baka karatu za a dinga wasan ƙwallo da kayya, wanga ya sura kanan, wanga ya sura kanan, wanga ya shura kanan. Babu abin da za ka yi ka tsira daga talalabiya ta lokaci ta wannan zamanin wallahi in ba karatu ba. Yanzu mutum yana iya zama teburin mai shayi ya yi awa 2 yana tsaye, amma bai iya zuwa masallaci ya saurari Allah ya ce, manzon Allah ya ce na minti 50 ko awa guda, na minti 50 ko awa guda. Yau da za a ce wani shaidani zai zo wannan unguwa, zai buga turu ne, zai buga gangate, ku zo ku ga wanda za a yi tururuwa wajen kallo ne, tururuwa ake yi, ana matso-matso. Kuma fa abin da ya zo da shi fa abu ne wanda Allah ke kyama, abu ne wanda manzon Allah ke kyama, abu ne wanda addini bai yarda da shi ba. Amma inda za a ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, a faɗi lehin da kake yi, ba ka son nan, hasali ba sai ka zamo mai gaba da masu cewa abin da ka yi ba daidai ba ne. Kai kayan son kawai a ce maka kayi daidai, kayi daidai. Shi kuma addini, har wanda ke karantar da addini zai zo ya karanta laihin da yake yi, ya kwakwashi kai ne ba ku sani ba. Ina fara jama'a kun fahimta. Don haka Ahlus Sunna mu zamo tsinciya madaurin ki ɗaya. Wala tanaza'u Wa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, wa tafshalu, za ku rarraba, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Allah ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Daidai lokacin da aka sa ahlus sunna gaba da 'yan Shi'a da 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Tatsine da 'yan ashabul kadhibi wanda faki, wani lokacin za a samu wa'ansu su ɗauko mana wata matsala wadda la mahalla laha min al-i'rabi, su dinga tattaunawa akan ta. Abin da ke faruwa da ɗaliban Bauchi da ɗaliban Kano ba matsala ba ce wanda ya kamata a tada jijiyoyi har ya zamo irin babban malamin sunna Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, wai wani na bashi wata siffa wadda ba daidai ba, kuma ahalin sunna ya rubuta Profesa wane ya ayyara shi irin Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, kuma ka ce kai ahalin sunna kake. Wace sunna? Wallahi ba sunnan manzon Allah ba. Wallahi wanda ya buɗe wannan ƙofa a wannan lokacin, wallahi shine wannan wanda a Bauchi. Wallahi kaka buɗe wannan ƙofa, kai ka ɗauko kadiyar cewa lokacin da malamin ka bai da lafiya, Profesa wani bai zo gaishe shi ba. Shin da bai zo gaishe shi ba, Allah na cewa bai ba shi lahiyar? Kace lokacin da malamin mu wani ya rasu, Profesa wani da ya hau mimbari bai ba ambaci suna ne ba, abinda kawai ya ce wani mai wa'azi Allah bai wa fati, Allah shi gafarta bai. Shin in bai ambaci suna ne ba, Allah bai gafarta bai? Ka ɗauko da wata matsala wanda ba ita bace ya kamata ka ɗauko mana yanzu, in ba so kake ka rushe haɗin kan da muke son mu yi ba. Wallahi kai a ummul khaba'ith ga wannan qadiya, kuma wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne akar makallahu abin da kai wallahi ba sunna bace. Ka shiga tetayinka, in hankalinka ya gushe ya dawo, da alama baka cikin hankalinka, ka dawo. Shi wanda kai ƙoƙarin kai tsarin daraja ne, wanan ka na wanan ka ne. Ya kamata fa mu san kiman malamanmu da darajar malamanmu fa. Ku zo ku ayyara malaman ku, ayyara wanda ko ƴan bid'a ba za su ayyara su ba. Ko kuna ganin wai sunna ta? Wallahi ba sunna bace. Wallahi in dai ba ku bari ba, wallahi za mu muku sai hatan wahida. Wallahi babu batun ruwa ruwa, babu mujamala. Amma dai muna jan kunnen ku, wannan matsala wallahi a ja mata jallayi, a ja mata layi, wallahi kan ta ci gaba, wallahi ba za mu yadda ba. Ku tsokun mallamai na sunna kuna ci mutuncin su akan sun saba ra'ayinku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan shine abin da ya wajibi a gare mu. Aqwalu ahli sunnati minhu, maganganun malamai game da yan tatsi ne. Qala al-imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, babban bijimin malami al-imam Shafi'i, Allah ka mishi rahama, ya ce man radda hadithan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad kafara. Duk wanda ya raddin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya kafirta. Duk wanda ya raddin hadisin manzo Allah ya kafirta. Li'anna Allah yaqulu, saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abinda manzonku ya baku fa khuduhu, ku riƙe shi. Duk abinda manzonku ya baku, akwai bambancin a da kuma atakum. Akwai bambanci tsakanin atakum, in aka ce atakum abinda ya baku, atakum abinda ya zo muku, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum, ko Jibrilu ne ya zo ya koyar da ku addininku. To wa ma atakumur rasulu, duk abinda manzonku ya baku to ku riƙe shi, duk abinda manzo ya baku ku riƙe su. Wa ma nahakum anhu fantahu, kuma duk abinda ya hane ku game da shi ku hanu. Qala al-imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, babban bijinin malami al-imam Ahmad bin Hanbal yake cewa man za'ama annahu la hajata ila al-hadithi fa huwa zindiqun yuridu an yusqata as-sunnata wa yubtala ash-shari'ata. Al-imam Ahmad bin Hanbal as-sabiru ta tabihna yake cewa man za'ama annahu la hajata ila al-hadithi fa huwa zindiqun, duk wanda ya raya cewa babu buƙata zuwa ga hadisi to wannan zindiki ne, kuma yuridu yana son an yusqita sunnata, ya kayar da sunna, wa yubtila shari'ata, ya lalata shari'ar musulunci.
Don haka ya zama mi? Ya zama zindiki. Don haka sai mu ce Dabugi na Katsina zindiki ne, Dabugi na Kaduna zindiki ne, dukkaninsu zindiƙai na, zindiƙai ne, ba su da alaƙa da addini. Addini ya yi gabas, addini ya yi yamma, addini ya yi gabas, su kuma sun yi yamma. Shi wannan zindiki na Katsina, wannan Dabugin na Katsina, wallahi wani abu ya yi na wuta, wai zuwa ya yi yana tun yana so ya tasgirin kalmar ɗalibun, sai ce tsuwailun, wai ɗalibun, wai tsuwailun. Wannan shi ka nuna cewa babban dabugi ne kuma zindiki ne. Ya za a yi ɗalibun ka ce tsuwailun, alhalin tsuwailibun yake, tsuwailibun, amma ka ce wai ɗalibun tsuwailun. Idan ka samu wannan karatun, faɗi muna. Allah ta shi gafarta muna. Malam Abu, na kana ci cewa lokaci ya riga yayi, a kuma na ga kan Malam Abubakar bai zo ba ko? Eh, alƙali zai farawa. Sannan akwai ƴan uwa da suka zo suna cikin masallaci, suna son su ɗan wayan mu al'umma kansu game da mahimmancin ba da jini. Mahimmancin ba da jini. Idan alƙali ya ilƙayin abin da zai ilƙayi a taƙaice, za mu ba su damar su masu zo su yi cikakken bayani. Wanda ke da tambaya kuma sai ya tambaya. Kusan so da yawa mutum za a ce ya zo ya ba da jini, yana gudun ya ba da jini, ko ba haka ba? Kusan ba a sada jini ha, ba a sada jini. Yauwa, yanzu kai yanzu ka je ka ba da jinin ka, kai yanzu alƙali talauci maka katutu, wai ka je asibitin kudu ka ci ɗibi jinin ka, kana so a baka da cewa ne bai halitta ga daga alƙali, ko ba haka ba? Don na san kada a yi haka da wata ranka gida ba. Allah ta'ala shi gafarta muna. Wa bi hadal qadari kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alƙali, Allah ka ja da yawa, idan kai sai ka gaito sai su zo su yi bayanin abin da za su yi insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, ɗan uwa amininmu kuma abokinmu, Malam Sanusi Asadus Sunna Amuri, muna roƙon Allah ka saka mai alkhairi, Allah ya kama rayuwa albarka. Ni gaskiya da ma to ni in saurari karatu, sannan kuma in yi addu'a da wata alheri. Malam Abubakar malami yayanmu ya zo ya ta'aliki, to an ce bai zo ba. Don haka huta da faɗin cewa in taƙaita, ni ba ma ta'aliki da toyi ba, to ni ɗaya addu'a. ‘Yan uwa musulmi, Malam Sanusi ya ja hankalinmu dangane da abin da shahi waton abubuwan da muke cikin, musamman na ƙoƙarin sa mu bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka abubuwa na waɗanda ya kamata gaba ɗaya malamai su dawo karanta da al'umma dangane da su. Mun sani ya karanto mana aya cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo mana shi mu riƙe shi. Kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an ba shi tazkiya cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah bai furuci akan saurayi ha, bai faɗin magana da ta yi mai daɗi ƙiri-ƙiri, zance ne bai kasance ba face wahayi na da aka yi masa. To kaga an ɗebe mu yankan shakku da duk abin da a cewa ya hito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma shi Qur'anin ga da wani ka da'awar cewa shi ɗaya ya imani da shi ko shi ɗaya ya yarda da shi, babu magana hadisi, ba abin hadisi. Shin Qur'ani, in tambaye ku, ta hanyar wa ya zo muna? Ba ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? To Qur'ani ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, mala'ika Jibril ya kawo mai wahayinsa har an kammala, shi kuma karantar da sahabbai kamar yadda ya yi hadisi sahabban suka jiya. To in dai ya ce bai da buƙata da hadisi, to tamkai ya ce bai buƙata da Qur'anin nan.
Don babu abin da ya raba su. Da kasan Allah ya ce adi'u Allah wa adi'u Rasul, ko ba haka ba? Babu za a yi ka raba Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka ce baka bin hadisi, to ka ce baka bin Qur'ani ne. Iyaka dai ba a son a hito ga hili a ambata, amma shi an manuwat don da Qur'ani da hadisi idan ka biyo, ai ba yanda ma za a yi ka fahimci Qur'ani ba tare da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba tare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda shi ya muna bayanin yadda za mu abubuwa da yawa cikin Qur'ani. Allah ya ambaci abubuwa amma bai yi bayanin da ayin su ba. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta muna bayani. To kai wa akai da zaka cewa baka da hadisi ba? Kuma ya karanto mana maganganu na malamai. Tabbas duk wanda ya radda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kahiri na kowa a shi kuma. Sannan kuma duk wata mata da za a cewa wai an yi tsakanin ɗan shi'a ko ɗan bid'a, bi ma'ana ɗan ƙariƙa ko makamantansu, wala kai ta san ku hankali. Allah ya haɗa muna fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. Wallahi duk abin da za a yi a ƙare sai an yi tankaɗe da rayaya. Ita gaskiya nan da Allah ya ce ta bayyana, sai ta bayyana, sai kun gane ta. Ba ga da hankali da malam Lawal ba, wai min ɗin abu su yi ba ƙarshen ya ta kaya. Don haka duk wata mata da a yi tuna mata dama ba wai don neman yadda Allah da manzonsu za a yanta ba. Sannan kuma yanzu akwai dabugi da ƙiƙi wanda ya yi wanda ka da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yadda ya haɗa kai da wanda ka radda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina soyayya take? Kana bugun gaba ka hai kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba Muhammadu hake, kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hake, kuma ka dawo ka haɗa kanka da wanda ka cewa bai yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ka raddin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai dabugin da wuce ka? Kai mallam Abba, in kana dabugi ka gani kana tsallake shi. To shi dan shi ba ko magana ce, don shi ya riga ya shanye kasari. Don gaba ɗai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bai ma yarda da su ba. Nana Aisha ai zagin su suka yi, ko ba haka ba? Kai akwai wanda ma ba su ma yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin su. Don haka mai da mallam Sanusi ya ambata, wallahi sai mun dawo makaranta mu zauna mu yi karatu. In ba haka nan ba sai a mashe mu ƙwallo, wanga shi fasin, wanga shi fasin. Sannan kuma mu daga yadda ayin cewa mu ahli sunna muke, wajibi ne fa gare mu mu haɗa kanmu, wajibi na gare mu haɗa kanmu. Kusan idan mun ka kasa ahli sunnan mu, duk mazhabobin da an kai ambata wadda aka samu wani na bin wanga mazhaba, idan mazhaban Imam Malik ko Imam Shafi'i ko Hanafi ko Abu Hanifa ko Imam Ahmad bin Hanbali, duk waɗanda mazhabobin waɗanda an ka yarda da suna, kuma kowane su ya yarda ya aminta ya waɗi cewa idan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta shi a mazhaba ce. Kuma ya ce idan magana ta ci karo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aje ta shi a bitan manzon Allah, ba haka ba ne? To me yasa ba za mu haɗa kanmu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Yanzu misali da mallam Sanusi ya basuwa na shi wancan na ainihin watan Bauchi da aka ce ma Jamilu, ai babu tsabar rashin kunya irin ka dibi da Sani Umar Rijiyar Lemo ka faɗi irin maganganun da ka ambata gare shi, wanda kowa ya sani tsakani da Allah, wallahi wannan ba karanta sa sunna ta ba. Datta uba ne gare mu, jigo gare mu, jagora na gare mu, kuma malami duk mun sani nan. Sannan kuma ko ruwa ba su yi lahiya ce ba, ga tsantseni. To daidai na irin waɗannan manganu da ya ambata gare shi a ce ya je su gare shi. Sannan kuma wasu daga cikin maganganun ma ba ma gaskiya na ba, tunda kamar yadda Mallam Sanusi ambata ya ce bai ainihin watan waɗi suna ba, alhali wurin huɗu ba ni na gani ɗazu ga ainihin wata social media ya ambata ya yi mai addu'a, kuma ga feji ne na Facebook shi ma ya mai addu'a. Shin shi dai an malami Najeriya? Malami nawa abbe zai dibi Dr. Idris ba, Allah ya ji kai ne. A daidai wanga lokaci da muka hama da wanga matsala, a ɗaya a kasa da mutane, a wayar da kan al'umma dangane wannan, sannan wai ka dawo ka ɗauko mana matsala cikin gida. To kuma da Mallam Sanusi ya faɗi, ka ji tsoron Allah. In ka sauka shoulder ka dawo sama hanya, ka gane kuskuren da kai don ka gyara. Wannan shi muka wada. Sannan kuma Shi Alkarmawi da aka magana ma, ai shi Allah jikin Dr. Idris ya riga bayyana mana kowa shi. Yace jahili na ko makarantar repeater an haka mai mai. Kaga ba mutum na wannan ba za a cewa a koma kai ne ba. Sannan kuma wanga taron da an haƙirƙiro naƙin Allah da takarar jidali da takarar a kashe ma in ce musulmai, don shi an manuwa. Kamar yadda Malam Sanusi ya kira gwamnatin Kano ta hana wannan taron. Na ɗaya dai akwai rashin tsaro ƙasa ga kowa ya sani. Na biyu kuma ga irin matsalolin da aka fuskanta ko akan wanga jahilin ta bakin Dr. Idris. To ya kamata ta sa doka mai tsanani dangane da wannan. Mu watan mu ko ina a zauna lahiya. Yin haka baka san iyakar jidalin da zai jawo ba, kuma manuwa gare su dangane da wannan. Ƙarshe, ƴan uwa musulmi, ina kira gare mu cewa wannan hanyar kuma ga mun ɗauko, babu shakka sai mai hankuri. Ko ce wallahi zai bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wallahi sai Allah ya jarabce shi. Kuma da ma sunnan Allah ta Allah ya da mana ahasiban nasu an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Don haka dole sai an jarabce ka, dole sai an jarabce mu, amma kuma a haka za mu yi hankuri hanyar magabata ta. Shi yasa ko Malam Lawal da abubuwan da suka faru muka ce shi ya hankuri kamar yadda magabatan mu suka yi hankuri. Haka Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fasbir ko kama sabara ulul azmi min rusul. Sunna ta duk wanda ya riƙa wannan hanya ya ce ita abin riko gare shi, wallahi sai ya gama da ƙalubale. Kuma wallahi bari in faɗa muku, wallahi da ƴan bid'a su bayyana ga wuri, sharrin su da bala'in su da musibar su wallahi ta haita bandit. Sharrin ƴan bid'a, bala'in ƴan bid'a ya hi na bandit. Ƙwarai ku, don da wanda zai raba ka da addininka, ya raba ka da Ubangijinka, idan ka mutu kuma akan wannan, in ba wata rahama ta Ubangiji ba, ƙarshen ta makomarka wancan fatan da ba a so, Allah ya kare mu, ko ba haka ba? Da wanda kuma zai zama silar ainihin wato rashin rayuwarka, amma ka koma ma Allah kana salimi na aminina wahi. Eh? Gara bandit. Dan ko dai ba a baka da rayuwarka ba dai, zaka haɗu da Ubangiji kana memi illa man atallaha bi qalbin salim da yadda Allah. Amma wanda ya zo ya raba ka da addininka, ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka raba ka da karantar su addinin baki ɗaya, kai ƙarshen da ma ka kafirta su sai a ga. Kuma jidalin duk da aka yi da su shine su tsaya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaya. Mun yadda kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to me yasa ba ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Sai a zauna duk abin da manzon Allah bai yi ba, bai ba da umarni a yi ba, bai ga ana yi ba, ya yi shu ba, to ku bar shi. Ko ba shi kenan ba, sai mu damu zauna lahiya. Amma ba ku kirkiro ibada wallahi wadda ba ta cikin addini. Ma anzalallahu biha min sultanin, manzon Allah bai karanta su ba, kuma ku mace duk wani bai ta ba kamar ma ya bar musulunci, kuma ku ci a ƙyale ku. Dole a ce ku kawo mana hujja, in babu hujja kuma a ƙareta ku. Don haka Malam Sani sun muna roƙon Allah ka saka mana alkhairi, Allah ka biya ka da gidan aljanna. Irin wannan ƙoƙari da hake yi na zakul matsaloli, ka zauna ka yi nazari, ka yi bincike, mu haɗu domin a tunar da ƴan uwa, ba abu na ƙarami ba gaskiya, abu na mai kyau. Muna roƙon Allah ka saka mana alkhairi, uwayenka da suka sanadiyar zuwanka duniya, Allah ka biya su da gidan aljanna. Allah ƙara musu lahiya, ƙara musu nisan kwana. Mu kuma da mun ka haɗu cikin wannan masallaci mun ka saurari wannan karatun, ya Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu yi hira wannan aiki a cikin gidan aljanna. Allah ka sa babu rabon wuta a cikin mu. Allah ka amintar da mu da abin tsoro. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.